صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Lahadi 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 25 ga watan 10 miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke zama a wannan zawiya don tattaunawa akan lamarin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda muka bashi suna da Taskar Maulidi. Muna tattaunawa akan yanayin ciyayya ta Sayyidina Rasulullahi, ma'ana komai na manzan Allah fa a rubuce yake, komai na manzan Allah an dawwana shi, tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Ma'ana dukkanin wato abin da za mu yi mu kalli rayuwar manzan Allah. Yan uwa, muna maraba da dukkanin masu sauraron mu a sassan duniya, ƙasashe mabambanta, da waɗanda muke gaggaisawa da su da wanda ma ba ma gaggaisawa da su, duk soyayya ce a manzan Allah. Saboda haka a iya tarawa a kowane irin lokaci a irin wannan lokaci daga wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada da ke cikin birnin Kano akan shafi na isar da saƙon manzan Allah, ma'ana shafin Facebook wato mai suna Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko kan shafin Kabiru Sunusi, ko kan shafin Awwalu Diwani Diwani, ko kan shafin Umar Abdullahi, ko kuma kan shafin Zuladeni Yusuf akan wannan manhaja ta Facebook, ko kuma masu sauraron mu bayan an tashi ta manhaja ta isar da saƙo na WhatsApp ko kuma na YouTube da ake tuttura wa mutane, duka dai isar da saƙon manzo Allah. Kuma muna gode wa Allah da ya azurta mu da irin waɗannan hanyoyi na isar da saƙon manzo Allah. Zawiya ta zama gidan talabijin, zawiya ta zama gidan rediyo, ta zama gurin isar da saƙon manzo Allah. Kowa ya isar da saƙonsa cikin irin waɗannan hanyoyi da Allah ya kawo su a zamaninmu. Kada mu juya irin waɗannan hanyoyi su zama hanyoyi na yaɗa baɗala, na ƙazafi da sharri da yarfe. Duk mutum ya haka Allah zai tambaye shi. Allah ya tsare mu, Allah ya bar mu cikin hidima ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, kamar yadda aka sani, ana da cikin wannan littafi ne wanda yake da karamar riga amma babban littafi ne. Wani babban littafi ne da ya sanya riga, shine littafin Hayatul Islam, inda muke karanta siffofi na manzo Allah da halayensa. Kamar yadda muka faɗa, cikin abin da manzo Allah yake ci muke lissafawa da yanda halin ciyayyarsa take. Inda za mu tashi a yau cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana siɗe kwano. Yana siɗe kwano, ko ka ce akushi ko wani filar haka na zuba abinci. Duk da yanda ka ɗauka, tunda a zamanin ka kake, wala Allah yanzu da an ce da ɗan yau ma akushi, bai ma gane akushin ba. Nan gaba ma in ban da shi koko wani abu ne wanda duma ne yake fitowa daga ƙasa, tafiya ta tafiya watakila ma ɗan yau ice bai san koko ba. To akushi wani abu ne wanda ake sassaƙa shi da itace, kwano ne na mutanen da, amma sassaƙa shi ake da itace. Akwai akushi, akwai ƙoshiya. Ita ƙoshiya wani ludai ne da ake sassaƙa shi shi ma don dama fura mai tauri, shi ita ƙoshiya kenan. Amma akushi kwano ne irin na mutanen da. To idan mun ɗauka da duk yanda aka yi zama abin zuba abinci, idan ka ci ka saɗe kwano, ba gidadanci kai ba, ba ƙauyanci kai ba, bari dai sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka aikata. Shine wa kana yal'aqul qas'ata. Masu bin mu a wannan littafi, tunda mun ce duk daga inda kake, ko da ba wai yanzu live kake wannan kallon wannan karatu ba, nan gaba to ya zama akwai littafin ka dinga bi, kai ma ka koya wasu. Eh, kai ma ka koya wasu, domin da manzo Allah ta yi ballighu anni walau aya, ko li ballighi shahidu minkum al-ghaiba. Zaka ji manzo Allah yana ta faɗar wannan. Shi ko da man ta kai da shi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata ko risalati wallahu ya'simuka minan nasi. Saboda haka yana siɗe akushi. Waya ƙulu kuma ma idan ya haka yana cewa akhiru ta'ami aksaruhu baraka. Ai ƙarshen abinci mafi yawan albarka yana ƙarshen abinci. Mafi yawan albarka Yana ƙarshen abincin ji manzon Allah. Walam ya akulu suma, a cikin abin da manzon Allah bai ci ba. Kaga za mu koma cikin buɗe tamhidin babin tun ajiya. Muka ce zaka iya cin karo da abin da manzon Allah bai ci ba amma bai hana a ci ba. Kamar me? Kamar tafarnuwa ga tanan ta zo. Manzon Allah har ya bar duniya bai mu'amala da tafarnuwa ba. Wala Allah saboda warinta kamar yadda muka faɗa, su shi kuma manzon Allah baya so a raɓe shi a ji wani abu makamci haka, shi bari ma tsarkakakke ne abin tsarkakewa. Ko ku faɗin mala'ika Jibril da ya ce mu mala'iku ba ma son warin tafarnuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce idan mutum ya ci tafarnuwa hatta a masallacin Juma'a kada mutum ya shiga, saboda zai da sabin ɗin wasu mutanen. Ita kuwa mu'amala manzo Allah ya zo ya koyar kada wani ya cutar da wani. To kaga ba ma iya tafarnuwa ba, ko turare mara daɗi a nan zai iya shigowa. Kada mutum ya je ya banka turare mara daɗi ya shigo jama'a, wanda hankalin wani zai tashi. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ya saboda mura'ati da ke haƙƙin ɗan adam. Shine abin da ya ce wala mai akulu thuma, Annabi bai ci tafarnuwa ba, walal basala ko albasa, domin albasa dama larabci ne. Mun sha faɗa a cikin kalmomin Hausa, wasu manazarta ma suna cewa wajen kashi 75 a cikin kalmomin Hausa da ake a yanzu larabci ya taka rawa da yawa a ciki. Wasu abubuwan da an cancanza masa suna ya dawo kamar ma Hausa ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi mu'amala da albasa ba. Jama'a mu muna yi ko ba ma yi? Muna yi. Eh, to kaga Annabi bai yi ba, amma in na yi ko kayi ba za mu ce ai na saba wa sunna ba, ai na zo da bid'a. Sai ka koma gurin malamai, domin da yawa an zo da wata guguwa a baya, duk abin da mutum iya ilimin sa ya tsaya, wato iyaka ilimin mutum ya tsaya, sai ka ga mutum ya ce wannan abin ma bid'a ne, bayan ku ba shi da taƙiƙi akai. Bid'an ma ba matakai matakai ce, akwai muharrama, akwai ja'iza, akwai makaruhi, akwai mandubiya. To saboda haka dan na yi mu'amala da albasa ta halatta. Walal kurrasa, manzo Allah bai yi mu'amala da abin da kira kurras ba. Kurras a lokacin an ce wani abu ne yake fitowa kamar sigar tafarnuwa, amma ni a lokacin da muka yi wannan karatu musamman a gurin Shehu Malam Sabo Baba a Lafiyan Bare Bari kenan, don wannan littafin bana mantawa, a Lafiyan Bare Bari na karanta shi a gurin wani shehin malami Shehu Malam Sabo Baba a Sabon Fegi, ya rasu, amma yanzu akwai halifarsa Malam Kawu, in suna ganin mu suna jin mu muna isar da ziyarar mu. Ya fassara wannan kalma daga wasa, wallahu alam. Domin duk abin da ka ji wani ya fassara sai ka kafa hujja da shi, ko littafi ka wallafa sai ka ɗebo daga wani littattafai ka samu, su ne maraji ko daga ina ka samu, ina kake kafa reference da littattafanka. To ya fassara wannan daga wasa, wallahu alam. Ala ayi halin dai marmunin abin, Annabi baya mu'amala da abu mai wari. Tunda na duba cikin littattafan kamus na larabci cewa ita kurras ɗin nan wani tsoro ne mai kamar tafannuwa, yana da wari. To ala ayi halin dai ai marmunin abin gudar abu mai wari shine makasudin abin. Eh, shine makasudin karatun. Wa kana yalaqu asabi'ahu, Annabi yana tsotse yan yatsunsa. Mun karanta irin wannan ajiya, an gane ai. To amma yanzu ya sake maimaitawa, Annabi yana tsotse yan yatsunsa a salasa guda uku nan. Ai jiya mun bayyana guda uku, alwusda da asbaba da al-ibham. Da yan yatsu uku manzo Allah yake cin abinci. Amma wannan bata hana ka wanke 10 kai ka tsoma biyar ba, amma da za ka ci da uku. Dan ni jiya kaga duk da na riƙe muna karatuttuka nan, amma a jiya da na sa karatun na kallo da na je gida nake cin abinci da yan yatsu ukun nan. To sunna ce ta manzon Allah yi, da ka ce kai koyi da manzon Allah, Allah sai ya yarda da kai. Akwai ɗaya daga cikin jagororin wato a'immatul arba'a ɗin nan, Imamu Maliku, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbali. Akwai ɗaya daga cikin su shiga wanka zai yi, sai zai yi wanka tsirara. Sai ya tuna da hadisin manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaghtasilu uryanan. Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira to kada ya je yi wanka tinki. Makaruhi ne mutum ya je yi wanka tsirara, ba pant a jikinsa, ba gajeren wando a jikinsa, ba wani tawul a jikinsa. Wannan wankan makaruhi ne, ba wanka ne na sunna ba. Annabi ya hana, amma nahayu karahatin ne, domin akwai nahayu tahrimin a ilimi, an gane yayi. Akwai nahayu karahatin, akwai hanin haramci gaba ɗaya, akwai hanin karhanci. Shi wancan hani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi cewa kada mutum yayi wanka tsirara, ai kaga da yawa wasu daga cikin al'umma ai tsiraran ake wanka. Wani ma bai ma taba jin cewa ai ba a wanka tsirara ba.
So samu ne in mutum yana so ya yi wanka na sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cikakken wanka, ya zamana ya ainihin ɗaura wani gyautu ko kyalle ko gajeren wando a jikinsa in zai yi wanka. To ɗaya daga cikin shugabannin mazabobin nan ya je zai yi wankan, sai ya ga tsirara zai wankan, sai ya tuna da wannan hadisi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to kwa bari in sitarta jikinsa. A haka yana ru'uya, sai aka ce an yadda da kai, an yadda da kai, kuma an sa ka zama jagora daga cikin al'umman manzan Allah. Wasu malaman suna cewa hatifi ya ji. Abinda ake kira hatifi, ka ji magana ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, in rabbul izzatin ya so ya magana da kai, sai ya magana da kai da yaranka, ba dan shi Allah yana da yare ba. Shine can mai Ibnu Rushd ya fi yana cewa wata kurahul gusulu bilastitari, ko wai kurahul gusulu bilastitari fil barri wal bahri wa fis sahari. An karanta yin wanka wato ba tare da wani kyalle a jiki ba, ko wani dan gyautu ko wani gajeren wando, fil barri ko a doron ƙasa, wal bahri ko a kogi, wa fis sahari ko a sahara. To wannan kaga nayu karahatin ne. Mutane nawa ne suke yin wanka tsirara? Suna da yawa, sai dai Allah ya ba mu koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ci albasa ba, bai ci wannan gawasa ba, yana tsotse yan yatsunsa guda uku. Wa ma akala sallallahu alaihi wasallam al-khubzan naqiya. Wannan shugaban tawadu'un farko da ƙarshe kenan manzo Allah. Har manzo Allah ya ci ya bar duniya bai taɓa cin wani abinci special daga wai irin nan keɓantattu sai wasu kololuwa masu daraja ne suke ci ba. Annabi bai ci irin wannan ba. Domin a nan ma malamai sun ce annaqiya ɗin nan sirfaffen abinci busasshe niƙaƙƙe mai laushi, annabi har ya bar duniya bai ci ba. Wasu suna lissafa abin da ya fara bayyana a cikin bidiyoyin da suke ja'izai ma, wato a surfa abinci a niƙa. Bayan wafatin manzo Allah aka fara surfe da niƙa. Bayan wafatin manzo Allah aka fara surfe da niƙa. Kaga ashe kenan a yanzu muka ce duk abin da manzon Allah bai a zamanin sa ba, in muka yi bid'a ne, to gaba ɗayan rayuwar mu akan bid'a take yanzu. Dan dukkanin abubuwan da muke mu'amala da su a yanzu na rayuwa, manzo Allah bai mu'amala da su ba. Amma a wani babi suke? A ja'izi suke. Kaga sai an zauna da malamai kenan, sai an zauna da malamai. To annabi bai ci tsarkakakkiyar gurasa ba, wato wadda aka sirfa ta da aka fitar da dusarta, shine annabi, wato wadda aka ainihin wato sirfa ta, wato an ce abin da ake sirfe bayan manzon Allah aka farar da shi. Hatta laqiya rabbahu, har dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riski ubangijinsa ala hazihi halati, a wannan hali. Sannan a gaba yana daga cikin ciyayya ta manzan Allah, walam ya akul sallallahu alaihi wasallama ala khiwani. Manzan Allah har ya bar duniya bai taba cin abinci akan tudu ba, wato akan tebur. Wai ka je restaurant ɗin nan, ka zauna akan kujera ka harɗe, ka ce a kama abinci, ga tebur a gabanka, ga abinci an zuba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba zama akan tebur ya ci ba. Shin ba ma yi? Mu yanzu haramun ne a gare mu? A'a, jaizi ne. Ya halatta ka yi, ya halatta ka bari, amma dai annabi kan bai yi ba. Za ka dinga jin irin waɗannan abubuwa. Ashe kenan abubuwan da ake kawai mutum ya zo ya sa musu annabi bai yi ba, annabi bai yi ba, a addinin musulunci ba hujja ba ce. A addinin musulunci annabi bai yi ba fa ba hujja ba ce. A'a, hujja annabi ya hana, shine hujja. Annabi ya hana. To amma in ka ce ya hana, ina gurin? A wani guri ya hana? Ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Haka manzo Allah ya ce ba? Wa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Haka manzo Allah ya faɗa. Annabi ya hana shine hujja, ba fa annabi bai yi ba. Duk da yake wannan guguwa fa duk ta yi kas, Allah ya yayyafa mata ruwa, ya yayyafa mata ruwa. Wannan ja'in ja ya kau. Iyakaci al'umman mu su fito da karatuttuka, ga hanyar sadarwa nan. Da ai da yawa ɗa'ifan mu korafin mu ba mu da hanyoyin sadarwa. To ga hanya, ga fili, ga mai doki. Yanzu ga hanyoyin sadarwa nan. Yanzu ka ce kan ba hanyar sadarwa? Yanzu wannan da hanyar sadarwa muke isar da wannan karatun. Ba wani wanda zai zo ya zo yanzu ai ba shi da hanyar sadarwa. Algawa ta malam, laifin daga gare ka ne. Yawa, zawiyarka, makarantarka, masallacinka, halkarka, ga hanyoyin sadarwa nan. Ka neman mataimaka, ka so al'umma sai su taimake ka. Domin neman mataimaki Neman mataimaki tun daga Allah. Allah ai shine gwani na gwana, shine mai ƙarfi. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatul matin. Amma ta in tansurullaha yansurkum. Manzo Allah ya samu ansaru, Annabi Isa ya samu ansaru. An gane yayi. Saboda haka mu duk inda mataimakin mu yake muna daɗa bayyanawa. A duk inda kake isar da saƙon nan da ake yi, in kai ka taimaka mana, ka taimaka hanyar manzo Allah da dukkanin wasa'ilu kuma da dukkanin damar makinka. Na fata fahimta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wasu abubuwan ba, amma bai haramta wasu abubuwa ba. Annabi bai taɓa cin abinci akan tebur ba. Karatu yana fitowa yi. Yawwa, yanzu ka gani na ci abinci akan tebur ko kuwa? Yawwa, amma ja'izi na ɗauka. So ake komai za ka yi addini ka halarto ina halarcin yake. Ai shay'un murtafa'in ya kawo muku fasara sai. Ai wani abu mai tudu kawai shi sa muka ce tebur. To har da kali, har da kalin ƙofar gidan kan zauna akai ka ci abinci, annabi bai hau irin wannan ba. An san da kali yayi. Yawa, shine murtafa'in. Wala shabi'a min khubzin, annabi bai taɓa ƙoshi ba daga gurasa wala hamin da nama marrate ne so biyu a rana ɗaya. Ma'ana ya ci abincin safe ya ci na rana da gurasa ko da nama. A'a, ɗaya dama ai jiya ya gaya ma wala ya kulu illa inda shiddatil ju'i. Haka ya gaya ma tun ajiya. Baya cin abinci sai ta fara ɗan takura masa sallallahu alaihi wasallam, saboda cin sunna kenan. Amma yanzu so wani so ba ma ci uku ba, so yake inda dama ya dinga ci biyar kullum. Da ya zaga ya zaga ya zaga an gama, da ya zaga yanda ka san fara ko kaza, da ya zaga ya zaga ya zaga sai a ce hatuni bi da ali ku kawo abinci. Fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajali ta'ami. Haka mai talim ya kawo kaico da abun kunya da abun musantawa a ce mutum ya ainihin a ƙona mutum ya zama na saboda dalilin ɗiban girki. Kai baka san ka karanta wa cikinka ba, a kalitta a maka kai ta zabi sara. To manzo Allah baya bai taɓa cin abinci sau biyu, wato ya ci gurasa da nama kuma ya sake ci ba a rana ɗaya. Wala min khubzi sha'iri, ko kuma gurasa wadda aka yi ta ta sha'ir. Shi sha'ir nau'i ne na alkama, yaumaini yau da gobe mutu tabi'ai ne, yakan canza sallallahu alaihi wasallama hatta laqi Allah. Wannan fa har ya gamu da Allah, har ya bar duniya annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidul wujudi kenan. Yace bari ma ka je wai bitul layaliya almutatabi'ata tawiyan. Manzo Allah yana yau gobe jibi gata cikinsa a naɗe. Annabi har ɗaura dutse yayi a ciki saboda yunwa, wanda aka ba duniya da lahira. Mun sha faɗar kyautar nan tasa ta dagar Hunainu, wanda zai ba da kyautar tiriliyan 4, amma ya kwan yau gobe jibi bai ci abinci ba. To annabi na daban ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ahluhu la yajiduna asha'an, ga iyalansa ba sa samun abincin dare. Shine asha'u. Asha'u in ainihin ya samu fataha, asha'u abincin dare kenan. Isha'u kuma in ainihin ya samu kisara, lokacin wannan cin abincin shine isha'u. Shi yasa magarba da isha aka kira su isha aini. Magarba Laraba suna kiranta isha'u, isha ana kiranta isha'u. To asha'u abincin dare, mutanen gidansa ba su samu abincin dare ba. Wa kana yamdi shahru, kai bari mu gaya ma gidan manzan Allah ma dangane da abinci. Wata guda yakan iya wucewa. Wa ma yuqadu fi baiti li jamur, ba a kunna garoshin wuta ba, ba a girki ba. Annabi na daban ne. Kuma wanda suka zauna da su da shi din ma Allah ya ƙara musu yadda. Matayensa kenan da iyalansa, Allah ya ƙara musu yadda. Shi fa annabi ba irinsa. Da akwai tatsuniyoyi da wasu in sun sha giyar hauka, dan giyar hauka, ai annabi mutum ne irin kowa. Wannan magana ta yi muni. Ai wannan ai ba a san Qur'ani ba kuwa. Wallahi ba sanin Qur'ani. Littafin da aka turo ma baka san shi ba, baka fahimce shi ba. Kawai tana nuna kai jahili ne tun dirki. In ka ɗauki irin wannan ma ka faɗa ma. Wannan dan buga misali ne, amma kalmar ko daɗi ba ta da shi. Me Allah ya gaya mata manzo Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala taghdana bil qawli fa yadma alladhi fi qalbi marad.
Lastunna ka adamin nisa mai fasarata, matan annabi sun yi bamban da duk matan duniya har na lahira. To ya mijinsu? Su a iya matan fa aka ce sun yi daban suke, ba irin duk matan duniya ba. Ina takaitun nan. To ya shugaban su? Muhammadun Bashirun lakal bashir, bal huwa kal yaquti bainal hajar, Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sarfa haqiqi rabbi za sama'u sallallahu alaihi wasallam. Ma huwa, me ake ci a gidan annabi? Illal ma'u wat tamru, sai ruwa da dabino. Mun yi karatun ajiya irin wasa. Sai ruwa da dabino, a ci dabino a sha ruwa. Wa akala sallallahu alaihi wasallama lahamal ibili, manzan Allah a cikin namomi ya ci naman raƙumi. Sai fa an kawo maka fa. Eh, ya ci naman raƙumi. Wal ghanami, ya ci nama na tumakai. In an ce tumakai, tinkiya mai doguwar jela, ba kaduwa ba, tunda da zage-zage muke zaune a nan, sun ci ƙarfin gurin nan, amma ba sai su ƙwace gurin ba, tunda nan Kano ce ba Zaria ba ce. Yawwa, tinkiya mai farin gashi ko mai doguwar jela, ka san su duk akuya suke cewa. Tinkiya ba zazzagi ce da ita akuya, akuya ma ba zazzagi ce ta da akuya. Amma mu Kanawa cikakkun masu Hausa, yan gado a Hausa, tinkiya tinkiya, akuya mai guntuwar jela mai ƙarar tsayan za a yanka ta, matar bunsuru ita ce akuya. Abin da ya sa muke dalla dalla saboda wasu Hausa ba ta ke su ba. An gane? Yawwa. Saboda haka maza Allah ya yi istimali da naman tumakai, amma akan iya haɗe su in za a ba da zakka a kira su ganin muɗin. Eh, amma can waɗancan ma'azu wa minal ma'azi. Eh, akwai ma'az. Eh, wani mutum Allah ya saka masa da alheri, sunansa Mu'azu. Shi da yake larabci bai masa yawa ba, ya ce kar a sake ca da shi Mu'azu, saboda ya ci karo da wani karatu a cikin Izziya an ce Mu'azu sunan akuya ne. Yace kar a kuskura a sake ce masa Mu'azu, shi ba dan akuya ba ne. To ai ma'azu daban, ai asalin mufradin ta anza take ko? Anza ba ita ce akuya ba? Ma'az jam'i ne na su awaki din, shine ya hana. To amma yanzu dai yana jin mutum da yana raye, Mu'az, ai akwai sahabin manzo Allah Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal, amma manzo Allah yake saranta masa, ya Mu'azu inni uhibbuka. Annabi ne ya kai aka ce so annabi, amma shi Mu'azu ma annabi ne ya ce ina son ka. Bayan gama fa aminu man amantahu fa huwa aminun wa ta'minu abdun min siwa ahmadin ghalat sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Rasulullahi kenan. Wannan taskar maulidi tana zo muku daga zawiyar unguwar Tudun Wada da ke cikin karamar hukumar Nasarawa, birnin Kano. Ya ku masu bin mu a duk inda kuke, muna maraba da ku. To wadda jaj manzo Allah ya ci naman kaji. Eh, ya kware da gaske ake mun yi bayanin nan, ko a ƙara bayani ne? Annabi yana cin naman kaji sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wadda jaj wa samaki, annabi ya ci naman kifi. Na'am, har fara fa da bai kawo ba, amma annabi ya ci fara. An gaya muku gaskiya, annabi ya ci fara, domin ita fara jinsin kifi ce. Ana yin ruwan kifi daga sama, ana yin ruwan ƙwayayen fara daga sama. Wato idan aka zubo ƙwayaye daga sama, ƙwayayen da suka fada cikin ruwa su suke zama kifaye, wanda suka tsaya a doron ƙasa su suke zama fari. Saboda haka da fara da kifi jinsin su gida ɗaya suka fito. Eh, sai dai ta fara takan yi ta'adi ko? Shi ko kifi ai baya wani ta'adi. Shi ko cizo ba, ko akwai mai cizo ne? Ina kwarawa suke nan, akwai mai harbi ne ko? Akwai mai cizo? To Allah ya raba mu da mai cizon nan, mu gara mu cizon tsaki. To annabi ya ci naman kifi, war raba yayi mu'amala da ɗan yayyu, kaga yana maimaita maka. Eh, wal khubza da gurasa, ka iya kiran khubza fa gurasa, ka iya kiranta burodi, ka iya kiranta algaragis, ka iya kiranta waina, ka iya kiranta takayaka dan bagalaji. Yawa alkhubus, yawa ai alkhubus ai larabci ne. Shi bahaushen Kano ne ya ce alkhubus, ai alkhubus din shine asalin ma kalmar. Ai bahaushe ya ce alkhubus. Eh, to me ya canza? Yanda ya ganshi haka ya ganshi. Sai ina shine bitamrin ko da dabino wa bi khallin. Manzo Allah ya sha kunu. Kunu wannan khallu din da kunu aka fasara shi. Wani abincin Laraba ne mai sigar kunu. Eh, Idan ka ce annabi ya sha fate-fate, sai a ce eh, dan ya halatta, ko bai sha ba ya halatta. Eh, an gane ko? Wa bishamin, ya yi mu'amala da kitse. Wa bizaitin, ya yi mu'amala da mai na ruwa, maruruwa. An san maruruwa ai, ko man gyaɗa za a kira ko? To kaga sun manja duk sun shiga ciki. In ka so manja wani zai ci ka kai bid'a kai ce annabi ya yi mu'amala da su. Eh, kuma ko bai haramta ba. Wal jubun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mu'amala da cikui. An san cikui? Eh, amma yanzu ana kiran jubun kaman da yaren larabci yanzu biskit ake kiran wannan. Da su kuma larabawa cikui ɗin nan na raƙuma sunansa jubun. Annabi ya yi mu'amala da shi, dama a wajen suke. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La ilaha illallah. Wa tharida, abin da malam ya fassara nan, annabi ya yi mu'amala da tuwo, shine tharid. An fassara wannan da kalmar tuwo. Annabi ya ci tuwo. Eh, sai an zo gidan malam Bahaushe kenan ya ce alhamdulillah, annabi ya ci tuwo. Sai ina na'am. Wa kana haqqul fakihati ilayhi al-inabu. Idan kana neman kayan marmarin da annabi ya fi so shine inabi. Annabi yana mu'amala da kayan marmari, amma ya fi son inabi. Kaga a nan mu lemo zai shigo, ayaba za ta shigo, abarba za ta shigo, kanya, kaɗanya, dinya, atile, duk za su shiga ciki. Saboda rayuwarka sai ta ɗoru a kan lamarin manzo Allah. Wal bitikh, ya yi mu'amala da kankana, kaga ta dawo. Wa kana la ya'kulu lahama tsairi, annabi baya cin naman tsuntsu, wato tsuntsaye haka masu tashi haka a gari, annabi bai ci ba, amma bai hana ba fa. Eh, idan ka kama kurciya ka iya yankawa. La ya ito anaku ko ya ce mai wakana shi baya cin abinci shi kadai, ku ja mun waya akulu ko? To a nan ya ce yana cin naman tsuntsayen, to nan kuma ya ce wala ya akulu.
وكان لا يأكل.
To a'a, shine ai naka irin namu ne. To ala ya halin, tunda idan aka ce ya akulu lahama tsairi, sai mu zo mu balansin ai a mu koma usulu. An gane ai? Tunda an ce ya ci naman kaji, kaji a cikin ina suke? Suna daga cikin jinsin tsuntsaye. To mun yi kusa, tunda mu muna cin daman tsuntsayen ma, ko da bai ci ba bai hana ba. To mun ce wa ya akulu lahama tsairi, shikenan zai fi a fasau. Eh, na'am. Eh, lahama tsairi, naman tsuntsaye, naman tsuntsaye. Eh, lahama me nace ne? Eh.
Aljanna ma za mu ci.
Ana eh wala mu tsere min mai tawun. To gashi ma a can a aljanna mala ya tuna mun. Kuma Allah ya ci naman tsuntsaye. Kuma mun je lahira ma namu ne. Sai ya ce wala yasiduhu, amma baya farauta tsuntsun. Ya ci amma bai yi farautar su ba. Ai wata rana manzo Allah yana zaune, sai wata tsuntsuwa ta zo ta dinga zagaya shi. Ta ne masa yare. Ta san shi na jin yaren komai. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazar ujum wala ajamu min ba'd urbi. Duk wasu dabbobi da sandararrun abubuwa sun san annabi. Tsuntsuwa ta zo ta zagaye manzo Allah, ta maganganu, ta maganganu. Su sahabbai ba su ji ba. Sai ce kai jama'a, a cikin kuwa ya ɗebi 'ya'yan wannan tsuntsuwar? Sai wani sahabi ce ni ne, ta shiga a gidana ne. Ya ce to kamar mata da 'ya'yanta. Ta zo ta gaya mun ya Rasulullahi, daga cikin jama'a ka wani fa na yi shaƙa a gidansa, na yi kyankyashe 'ya'ya ya ɗebe mun. Ka ce mai mun da 'ya'yana. Sahabi tuni je mai mata da 'ya'yanta. Man tawassala bihi dairul falati. Wa ma jama'a baina rudabin wa lahmin, bai ta hada danye da nama ba ya ji, wa halibin da nono. Ya ce wa utiya, haka ne ko? Wa utiya lahu sallallahu alaihi wasallama bi labanin wa asalin, an kawo masa nono aka zuba zuma a ciki, wato kamar nono yanzu da muke zuba sukari, kaga abu biyu ne. To annabi baya hadawa abu biyu a cikin kwarya ɗaya. Da aka masa nono da zuma a haɗe, kaga kamar haɗin daɗi ne. Sai ya ga ai duniya ta yawa, duniya na zo ci wai abu biya ka da masa. Yanzu kai aka sa ma shayi da madara da Nescafe da Bournvita da na gudana kai wato salat arba'ata. To amma nan ga kwai ga burodi yadda ka saba ɗin nan, akwai ga bota, mutum ɗaya wai a haɗa masa abinci jinsi wajen 10. To shi annabi bi aka haɗa masa kurin ya ce a'a, amma ban hana ba.
Tun da annabi hana ba ko? Kaga abin ya zo fusata. Faƙala ya ce udumani, in dai daɗi biyu ne, abu biyu haɗin kauri biyu, la'akulu, kaman miya biyu ko haɗi biyu, ba zan ci ba. La'akulu, har in bar duniya ba zan yadda da wannan ba, dan ba ita na zo ɗaure gindi ba. Amma wala uharrimuhu, ban ce na haramta ba, sa Aminu mai diwani sa iya ɗiba. A ƙwarai da gaske sa iya samu su ɗiba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addini mai faɗi ne. Wa kana yatabu ma waqa'a min as-sufra. Annabi idan ana cin abinci ya zuzzube a ƙasa yana ɗaɗɗauka ya cinye, wato abincin nan da ya zube. Ka san al'adar malam Bahaushe, in abincin sa ya faɗa a ƙasa zaka ɗauka sai bari rabon ƴan ƙasa ne. Wato wai yayi saboda tasirin aljani a jikin Bahaushe. A lauma ka ta faɗo ƙasa zaka ɗauka ka ci, sai Bahaushe ya ce a'a rabon ƴan ƙasa ne. Ya ce kai ai mu ne ƴan ƙasa, ai ba wani babban ɗan ƙasa irin mutum. Annabi ya ce idan mutum yana cin abinci laumarsa ta faɗi, shaiɗan ne ya tankwaɓe ta, kai ya bawa shaiɗan. Ka ɗauke ta ka kakkaɗe ka kakkaɗe ka cinye kayanka, musamman in gurin mai tsarki ne. Shi za ga al'adar Larabawa da ma wanda suke shubuha da su, za ga za su abinci sai sun shimfiɗa wani abu a ƙasa, saboda ko da abin ya faɗo, da yake mun zauna a Maiduguri, mun ga yadda shuwa Arab take yi, mun ga yadda su kansu bare barin suke Kanuri, sai sun shimfiɗa wani abu a ƙasa mun je zaman buƙa. Ai na yi zaman buƙa na wato zaman jira. To wanda ya je Maiduguri ai ya yi wannan, dai ba wani babban gata ya samu aka sai musu gida da abinci ba. To saboda haka abin da ya fada a ƙasa akan iya ɗaukewa a ci. Kuma annabi ya ce duk wanda ya haka Allah ya masa gafara. Ka ji addu'a. Kuma ya ce duk wanda ya haka ba zai jefu ba, a jefe ba zai jefu ba. Maganin sammu ne wannan. Shi tusha annabi yana yin wannan abincin da ya faɗi, kai kaga kai a guri mai tsarki ake so kai shi ka dama a guri mai tsarki inda ya zauna nan ne ma mai tsarkin. Wa yaqulu, ya ce man fa'alahu gufira lahu, ashe ga addu'an ma ya ce wanda duk ya aikata wannan, kaga alama ce ta rashin girman kai ai. Wanda ya aikata haka Allah ya gafarta masa. Wasu miya annabi yana yin bismillah awwala ta'ami, farkon abinci shine budewa ko wai hamdulillah, yana godewa Allah akhirahu, ƙarshen abinci. Farko in zaka ci abinci ka ce bismillah, annabi ne ya koyar da wannan. In ka gama ka ce alhamdulillah. In ka manta da bismillah ma a farkon lauma, ka yi a lauma ta biyu, ko ka yi a tsakiya, ko in ka je ƙarshe ka ce bismillah awwalahu wal akhirahu. Ana ta wanda yake cewa in ya manta a lauma ta farko ba ya ce kai ta biyu. In ka manta bismillah a lauma ta biyu ba ka yi a ta uku. In na manta bismillah ce nawa lauma nawa za ka yi? Wannan ka ga tafiya tafiyar bayan Allah ne. Yanzu wanda yunwa ta baburo shi a ce iyaka lauma uku zai. In kai hakan ka yi koyi, sai dai kai hankali kada wani kuma wata cutar kuma ta kama ka. Don wani ba lauma uku yake ba, wani in ya zo sa abinci a gaba sai ya lauma uku sau uku sau uku sau uku sau, sai ya ji inda ya fara. Waya ƙulu a wasu miya wayu sammi ko wayu sammi ne awwala ta'ami wa yahmadu akhirahu. Wa amara da akalin mutaysir, annabi ya yi umarni da daddare kada mutane su dinga kwanciya da yunwa, mutukar suna da dama, komai kankantar abu kaɗan ci da daddare, in ji manzon Allah. Saboda dare yana da tsawo, yunwa tana tasiri da daddare, tana kama mutane da daddare ciwon yunwa. Amma da rana da ai ko ɗan ruwa ka ɗiba ka sha, ko ƴan gyaɗa ka afa, amma da daddare a kwance ce manzon Allah abin da kuka samu da daddare ku ci mina da'ami qabalan naumi, kafin bacci. Wa Allah yu'kalal khubza, kuma ya hana kada a ci gurasa wahadahu, wato kar ka dinga cin gayan tuwo, kada ka dinga saƙuma biredi gaya, ka ɗan samu ko da fulebo ne ko ɗan lemo ko ɗan wani abu, ko tuwo ka yi miya. Ya annabi ya ce a dinga yin miya ko da a dangwal abu ne a ruwa. An gane?
Na'am.
Yawwa. Wa ƙala ya ce ita da mu ku yi miya walau bil ma'i, ko da da ruwa ne, ku yi miya ko da da ruwa ne. Wala ya namu ba'da akali, manzan Allah da ya ci abinci baya kwanta ya yi bacci. An gane? Annabi yana koya mana kiyaye lafiya ne. Kiyaye lafiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake koya mana. A nan ai karatu ne ya fito. Duk mutumin da ya ci abinci zai kife, to cikinsa zai ɓaci.
Cikinsa sai kumbura. Shi sa da yawa za ga idan watan Ramadana ya zo, wasu suna tashi suna magwas, wasu suna tashi cikinsu a ɓace. Dalili, wala Allah suna gama sahur suka kife. Da ka ci abinci kawai ka kife, baka tashi kayan exercise ba. To me exercise? Manzo Allah ya ce kai zikiri, kai sallah, ruku'u da sujjada, ruku'u da sujjada, to ka narkar da abincin. Sunna ce ta koyo, kuma ga ƙarin lafiya. An gane? Haka kenan je mu masu zikirin harrakawa, in ka je koyi ko a ɗaki ka iya ta harrakawa. Ina masu cutar nan da likitoci suke cewa su dinga kai kawo? Ai akwai wata cuta, ciwon siga ne ko siga ce wanda ake cewa mutum ya dinga exercise ko ya dinga tafiya kai kawo. To ga exercise nan, ka dinga yin zikirin harrakawa, shikenan buƙata ta biya. Wani idan likita ya rubuta masa sai ya ce daga Bacirawa sai ya zo Gwammaja ya koma a ƙasa, ko daga Gwammaja ya kai filin sukuwa. To da za ka samu ɗaki ka dinga zagaya kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, daidai yake da wannan zagayen. Sai da wani ce lafiya, ka ce ne wancan zagayen baka ce lafiya ba, sai da ne la ilaha illallah ka ce lafiya. An gane yayi? Yawwa, kai wanda likita ya ce ka dinga zagayawa, ka dinga zagaye ɗakin ka kana zikiri har kai gumi. Wannan zagayen ake so ai, ba wai doguwar tafiyar ba ma. In kai da yawa wanda in an bankare ta kai je ka dawon ka, ka samu abin da ake so ka samu. An gane? Yawwa, ya ce azibu ta'amakum bi zikrillah, ku narkar da abincinku da ambatan Allah. Wala tanamu, kada daga kun ci abinci ku kife ku ce bacci za ku yi. Sai aka yi mai fataka so qulubukum, zukatanku za su ƙeƙashe su bushe, ba tsoron Allah, rashin lafiya ta aku kuma. Allah ya kare mu. To anan za mu tsaya, gobe za mu tashi abin da manzon Allah yake sha. Gobe za mu lissafo abin da manzon Allah yake sha a wannan fili na taskar maulidi wanda yake zo muku daga zawiyar Malami ne mai jiwa da Tudun Wada, Nasarawa, Kano. Saboda haka lambar wayar da ake gaisawa da sauran yan uwa da ba da shawara ko mu ba da shawara ita ce 070 36 23 27 21. Za mu dinga kawo muku wannan shiri na taskar maulidi a duk inda muka shiga, in dai akwai kyan yanayi, akwai haske ko da daddare ne ko kuma akwai nutsuwa. Domin jiya mun je wani maulidi, abin da yasa ba kawo shi live ba da daddare, gurin ba nutsuwa sosai ne, hayaniya ake ta yi. Kuma abin da muke ta gaya yan maulidi su girmama manzan Allah, tunda su suka ce sun ji sun gani, kuma haka abin yake. Wanda zai girmama manzan Allah to ya shiru, shine nizamin maulidi. Kada mutum ya tara mutane kuma ya dinga hayaniya, ba daidai ba ne. Allah ya ba mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullul hadaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullul hadaya wa adanahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
وتوالى البشر الهواتف أنكر ولد المصطفى وحق العناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
وغدا كل بيت نار وفيه كربة من خمودها وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
وغدا كل بيت نار وفيه كربة من خمودها وبلاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
وعيون للفرس غار فهل كان لنيرانهم بها إدفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
مولد كان منه في ذلك الكفر وبال عليهم ووباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
وهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
من أنها حمل الآمد أو أنها به نفساء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يوم نال بيغض باب من فكار ما لم تنله النساء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأتت قومها بأفضل مما حمل قبل مريم العذراء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شمته الأملاك إذ وضعه وشفنا بقولها الشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
رافعا رأسه وفي ذلك الرفع إلى كل سودد إيماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
رافعا دربه السماء ومرمى أين من شأنه العلو الألاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتدلى الزهر النجوم إليه فأضاءت بضوئها الأرجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.